Suna tambaya cewa malam, ka yi magana game da saurare, kada mutum ya dinga sauraron haram. To malam, menene matsayin uwa da za ta tara yaranta a gaba ta rinka aibata wasu mutane, tana zazzagin su, tana faɗar maganganu, kuma idan yaran suka nemi su nuna mata sai ta nuna musu cewar sun fi ta sani ne? To yanzu kaga a nan ma ita ta yi amfani da furci ta ɓata su, kuma yaran sun yi amfani da kunnuwansu sun ji wa'annan abubuwa. To shin malam, me ya laifinta? Su kuma suna da laifi a nan da suka ji, kuma ba dama ta ba su su tashi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ita farko, ita uwa, Allah ne ya ce tana da daraja kuma yaya su girmama ta. Inda Allah ya ce layya za a dinga yi da uwa, haka za a yi kuma a samu lada, amma ba haka ya ce a yi ba. Ita ya kamata ta fara ganin girman Allah da ya bata wannan girman. Bai kamata ya bata wannan girman ita kuma ta wulaƙanta Allah ba. Wannan shine abu na farko da uwa ya kamata ta ji. Sannan ta ɓata tarbiyyar 'ya'yanta, ta cusa musu ƙiyayyar mutane, wanda ba a san a cusa wa ɗaƙin wani in ba ƙin muƙiyin Allah ba. Amma ta dinga cusa musu ƙiyayyar waɗansu, muddin tana faɗan miyagun halayen waɗansu a wurin 'ya'yanta, 'ya'yanta sai sun ƙi wayancan. To ta dasa musu sharri wanda ba a buƙatarsa. Sannan in ta hana su tashi, to su ƙi abin a zuciyarsu, domin Annabi alaihi ya ba mu mataki guda uku. Ɗaya, in ka ga munkari za ka iya hanawa, fitina ba za ta taso ba, ka hana. In ba za ka iya hanawa ba, da harshe za ka soka, ka soka. In ba za ka iya ba, to ka ƙi a zuci. Ga baki ɗaya suna zaune a gurin, amma zuciyarsu ba ta tare da ita. Kuma suna yi wa Allah uzuri cewa uwarmu ce, ba za mu iya fito na fito da ta, amma Allah ka sani ina bura'a'u minha, ba mu ba ita a cikin abin da take yi. Allah kuma muna roƙonka kar ka bar ta ta mutu a haka. Su dinga yi mata addu'a kar ta mutu a wannan, domin in ta mutu a haka ta mutu a sharri, za ta yi da na sanin da ba a halicce ta ba ma. Wannan shine matsayin da za su tsaya kawai, su ƙi abin a zuciyarsu, sannan kuma su dinga yi mata addu'a. In tana da nata iyayen ko tana da wani ɗan uwa mai hankali wanda zai iya gaya mata ta ji, to sai su kai ƙararta, wanda ba tare da shi kuma ya ce su suka kawo ƙararta ba, a mazauninsa na gaba da zai mata faɗa, ya saita ta, ya hana ta irin abin da za ta rushe kanta da kanta da shi. Wannan an yi haka zai taimaka. Allah taimake mu. Kuma gani ga wanda ya ishe wani tsoron Allah. Ina roƙon duk iyaye mata wanda suka ji wannan, in suna da irin wannan ɗabi'ar, siyo Allah su daina. So ake a dasa wa ɗa alheri, a dasa wa ɗa alheri, a dasa wa ɗa alheri, shi ake buƙata. In ya zama mutumin kirki to an ci riba haihuwa, amma in ya zama ba na kirki ba to an yi haihuwa ta yi farsa, ba haka ake so ba. Assalamu alaikum.